Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ce mahaifin Annabi yana wuta. Mun duba kuma Alkur'ani, babu wanda ya faɗi wannan. Hadisi, babu hadisin da ya faɗi wannan. Sani Rijiyar Lemo, a maimakon ya zo, in karatu ne abin da ya faɗa, in hadisi ne ya zo ya faɗa ya bayyana a kotu. Amma yana ta guje-guje, ya ƙi zuwa kotu. Ana ta technicality na irin na lauyoyi wanda ba a harkar Annabi, harkar Musulunci ake ba. A kotun Musulunci ba irin wannan je ka zo kotu ba ta da hurumi. Wai suna cewa kotun Musulunci ba ta da hurumi. Yanzu idan kotun Musulunci ba ta da hurumi akan aya Alkur'ani ko akan hadisi, to wace kotu ce take da shi? Kuma gwamnati ta jihar, musamman ta jihar Kano, ta yi doka akan duk wanda ya ci zarafin Annabi a kai shi kotu a yi mai hukunci. Abin da ya kama kotu shine bin nassi da umarnin Allah subhanahu wataala da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala da nassin Alqur'ani ina cewa la yuhibbullahu al-jara bisu'i min alqawli illa man zulim. Allah baya son kwarmato da ya kado a cikin komai, sai dai a cikin an zalunci mutum. To akalla zaluncin da aka yi wa musulmi a wannan ƙasa a wannan lokaci zalunci ne wanda ba za a ci gaba da yadda da shi. A baya can, kamar idda ɗan uwa Baba Impossible yake faɗa yanzu, wani ya za an tuhumi wani da cewa ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kai shi kotu, aka gabatar masa da hukunci. Yau koko a wannan zamani sai aka samu mutanen da suka yi rubutu ma ƙaru wallahi, suka ci zarafin Annabi ta kan cewa mahaifansa suna wuta. Sannan suka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a baki kuma suka rubuta. To sai muka ɗauko mutum biyu daga cikinsu. Wannan ƙungiya ce ta Wahabiyya Izala. In an tuna baya, su ne suka yi ta yaƙado, suka yi ta rigima, sai da aka zartarwa da Abdul hukunci. Ba mun zo mu kare Abdul ba, a'a. Ko yau Abdul ya yi kuma wannan in yayi, za mu tsaya mu ma a yi masa wannan hukuncin. To sai zamana sun malamai sun yi wannan, kuma gwamnati ta jihar, musamman ta jihar Kano, ta yi doka akan duk wanda ya ci zarafin Annabi a kai shi kotu a yi mai hukunci. Yanzu waɗanda muke ƙara a nan Kano akwai kasurguminsu a dakta ne ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Shi muka yi ƙara yau zama na uku, ya ƙi zuwa kotu. Ƙara shi ne ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mahaifin Annabi yana wuta. Mun duba kuma Alƙur'ani, babu wanda ya faɗi wannan. Hadisi, babu hadisin da ya faɗi wannan. Sannan Ibrahim Umar Jalo Jalingo shine shugaban kwamitin fatawa na Izala na ƙasa.